Abin da ya wajaba mu sani, dole mu kyautata niyyar mu. Aikin addini duk kai baka kyautata niyya ba, to ka shiga uku, gara ma kada ka yi. Shi mai karanta suwa dole ya kyautata niyya, su masu saurare dole su kyautata niyya. Idan ba yi haka ba, an shiga uku, aiki ya lalace. Hadisi ya inganta cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, saboda tsoro ya faɗi ya suma, aka yayyafa mai ruwa ya koma tashi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya faɗi ya suma, aka yayyafa mai ruwa ya koma tashi. Na uku ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya koma suma har sau uku, ana yayyafa mai ruwa. Sannan ya tashi na huɗu ya ce Annabi sallallahu ya ba mu labarin cewa mutum uku za a fara sawa wutar jahannama. Na ɗayansu shine mutumin da Allah ya ba ilmi, ya ba shi Qur'ani, ya yi karatu, ya karanta suwa. Ranar lahira sai Allah ya tadda shi, ya gaya mai ni'imomi ne, ya ce ni maka kaza, ni baka kaza, ni baka kaza, mi kai yi da abin da ni ma? Sai ya ce ya Allah, na karanta suwa saboda kai, na karanta Qur'ani saboda kai, na karanta suwa. Sai Allah ya ce kazabta walakin qara'ta li yuqala qari. Allah ya ce kayi ƙarya, kayi ne domin a ce ka iya.
Allahu Akbar.
Faɗi tun duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a umarci mala'iku sai su ja shi a fuskar shi har su jefa shi cikin wutar jahannama. Na biyu kuma wanda Allah ya baiwa kuɗi, ya baiwa dukiya, ya dinga cisuwa ko ina. A zo lahira Allah ya tambaye shi ya ce na yi maka ni'ima kaza, na baka kaza, na baka kaza, mi kai da ni'imar da na yi ma? Ya ce ban bar wata ƙofa da kake so a cisuwa ba sai na cisuwa saboda kai. Allah ya ce ƙarya kake, ka cisuwa ne domin a ce kana da alheri, kana da baiwa, kuma an ce tun duniya. Sai a umarci mala'iku su ja shi a fuska su jefa shi cikin wutar jahannama. Na uku, mutumin da Allah ya baiwa ƙarfi, Allah ya tambaye shi ya ce mi kai da ƙarfin da ni baka? Ya ce ban bar wata hanya da kake so a yi jihadi ba face sai in je ni jihadi in ɗauka kalmar ka. Allah ce ƙarya kake yi, ka yi ne domin a ce kana da ƙarfi, kuma riga an faɗi tun duniya. Annabi ya ce sai a umarci mala'iku su ja shi a fuska su jefa wuta. Saboda haka duk wanda ya wani aiki ba saboda Allah ba, yana jawo kai dai bala'i ne da musiba. Ya Allah, muna roƙon ka kasa duk ayyukan da muke su kasance don neman yardarka, inda muka yi kuskure kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yahe muna. Za mu fara karatu wannan.